Idan aka gama total sai ka zo mota ka zo ka kuɗin, sai ka zo ka yi settling ɗin su ko? Yawa, kai kaguwa.
Alhaji, Alhaji. Alhaji, Alhaji. Ya kamata ka duba yis. Saboda kaga Alhaji kullum yana shi yis, yana shi yis sosai.
Wannan shine shaidar baka kyauta ba.
Ai na sha wahala Alhaji. A garin nan fa na kwana, wallet ina na yadda address ɗinka, phone number ka, everything yana ciki.
To amma dai ka san dai tun jiya kai muke jira. Ko baka ga irin wahalar da yaro da ne bai je tasha yayi wannan. Wallahi jiya kwana ne ina tare da da ya fara a hanya. Lafiya lafiya kuma ka shigo garin nan aka kwana kowa ya baka yi min ba. A ba ai ni na fushi da kai.
Ba haka ba. Ai bai kamata ka ce haka ba. Ina gaya ma ga larura ta kuma a garin nan na kwana.
To in ka ce kaya da wallet, number waya ta
Tana cikin wallet.
Ka ya kamata a ce ka haddace number ta. Ba dama yanzu tun da dama mota zan je, yara suna sama za su biyo su mu tafi gaba ɗaya gidan ko. Alhaji Bukar. Ha.
Ka gani Alhaji yana so wannan Lipton sosai. I see Alhaji yana so wannan Lipton. Hey, Alhaji yana so Lipton na magana. Eh, Alhaji yana so Lipton. Hey.
Surayya, kin ga wani can sai kallon mu yake ta.
Hey, Ilani.
Ko kin san shi? Kin san shi ba?
Aminu. Aminu. Where this boy dey go? Hey, Aminu. I dey talk of Lipton, you dey go see another Lipton.
A sunana Alamin.
Ne? Sunana Surayya. Wannan ƙawata sunanta Zainab.
Allah sarki, to da Allah ko zan iya samun address ɗin gidan?
Address? Dan me kake sa address ɗina?
Saboda ina so in zo mu gaisa mu zama abokai.
Ka san Jabi Road? Cikin unguwar Rimi? AC 13 gidan mu kenan.
AC 13 ko? Okay. To na gode ko? Sai na zo.
To shikenan, na gode. Sai an
Yawa.
Hey, see this boy. Wetin dey worry you, Abulagata? You no dey look well. Yeah, na ne hankali ka tafi kana ture wannan abu. I dey talk of Lipton, Lipton, you dey go and see another Lipton. Ina magana Lipton, kana jin guri wani Lipton kuma wannan. I say Alhaji like this Lipton. Huh? Like that. You don see Lipton, you dey go.
Ya kan garin namu?
Wallahi gashi nan da yadda da na saba zuwa gashi.
Amma ka san ka fi zama fresh yanzu.
Wallahi alhamdulillah, ka san da kyar na fito na fito.
Dan Allah.
Dan rigima ka na gaya ma. Wai sai mun taho.
Na sani.
Na ce to mu taho in kai ki ina.
To amma me yana kai ma zuwa da ita? Ka san apartment ɗin nan fa da kake ciki ya fi ƙarfin kai kai kaɗai da matarka. Zai iya occupy, za ka iya occupy da mata uku ma.
To amma ai baka sani ba. Wato akwai wani matsala guda ɗaya. Ka ga mu maza ne. You are my childhood friend. Ka ɗauke ni kamar ɗan uwanka, ba za mu taɓa ginsar juna ba tunda da ba mu ginsi juna ba. To amma su mata dole akwai ɗan matsala.
Ni dai wallahi tallahi ni dai baka kyauta min ba. Dan Allah dan Annabi ka zo, in ya so ma kaga matata ta samu kawa. Yawa, ai ka gane.
Abokina, na ji daɗi wannan alaƙa da take tsakanin mu, amma ka san mata yadda suke.
Ka je dai ka kawo ta da Allah.
Ba.
Salamu alaikum.
Amin alaikum assalam.
Zo nan, daga ina kike?
Su Aminu ne suka zo shi
Wani abu arziki ko kana can ka dawo?
Wurin su Aminu ne zo.
Su Aminu ko su wane ne? Abin da kika zo yi kenan? Ba karatu kika zo yi ba? Ko kuma kin zo tsaya da samari a waje ne? To bari in gaya miki, ko da zan ɗauko ki an yi min kashe ni akan cewa karatu zaki zo ki ba wai ki tsaya da samari ba. Ki shiga hankalinki, ki ma kanki faɗa. Kina ji na ko? Ba kin zo ne ki dinga tsaya da samari. Wuce ki bani wuri. Ba gara ki je ki kwanta ki ta bacci ba maimakon.
Haba Aisha. Haba Aisha.
Wai me yasa baki ji abin da nake gaya miki ne?
A'a, tsaya, kana ɗaure mata gindi kenan a taƙaice.
Ba magana ɗaure gindi ba ne. Abin da nake so ki fahimta a nan, Aisha, shi fa yaro sai da lallami. Idan kika lallame ta a hankali, kike tausanta, to insha Allah za ta fahimci abin da kike nufi.
To,
Amma ba kullum faɗa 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 faɗa, ta yaya yaro zai fahimci abin da kike nufi?
a taƙaice ni ban yi daidai ba. Saboda ta je ta yi abin da take so tunda ka ɗaure mata gindi shikenan fakat.
Ba abin da nake nufi ba kenan, ki daina magana ɗaure gindi. Wannan yarinya kanwar ki ce, ni ma kuma kanwata ce. Duk saboda haka ni ma ba zan so a ce tana yin wa'insu abubuwa da bai da amfani ba, ko ba gaskiya ba. Amma abin da nake so ki fahimta a nan shi ne yarinyar nake niga zannar ita kina mata magana a natse, cikin hankali, cikin tausa, to insha Allah za ta fahimce ki.
Ka ɗaure mata gindi, ba na son wata magana. Kawai ta je ta yi abin da take so. In ranar da ta kai ta kawo zan ce ga kana kawai.
To Allah ya baki haƙuri.
Ba za ta dai lalace a gabana ba.
Aisha, Aisha, Aisha. Ha.
Hello? Hello? Wane ne? Okay. Rufaida? Ina wuni? Ina gajiya. Okay. Ya samu aiki na Kaduna? Alhamdulillahi. A na yi murna, na yi farin ciki ƙwarai da gaske. Okay? Next week ɗin nan? To Allah ya kawo ku lafiya. Allah ya kawo ku lafiya sai kun zo. Kai, alhamdulillah, ki gaishe shi.
Wai tsaya. Wai ba matan aure ba ne ku? Na tambaya nake, ba matan aure ba ne ku? To, in har matan aure ne ku, menene amfanin da za a ce wai ga mayafi a jikinku amma sai ku dinga sace a bari ɗaya sai ka ce masu kaɗin galangu? Ku mai da shi yadda addini ya ce a yi.
Kuma ni abin da na gani, ko sanyi ko zafi, bai kamata a ce matar aure ta zauna ba mayafi a tare.
Rufe gashin ki mana ko? Ka dinga yi mata faɗa, ka dinga yi mata faɗa.
Ba damuwa, Allah ya sauke.
Yanzu dan Allah dan Annabi da mai gokai kama.
Kamilallen mutane.
Kamilallin mata.
You see?
To mu
Yawwa.
kun sani ni kamar tari. Ina hawa zan sauka.
Sanyi zafi ku zam sanya mayafi ga Allah ta'ala mu dai mun tsaya yafi.
Sanyi zafi muna sanya mayafi ga Allah ta'ala mu dai mun tsaya yafi. Na san mazaran zana zan ɗinka mayafi.
Idan kin haka tabbas to so zai daɗa ƙarfi.
Mata na kirki ku zam sanya mayafi.
Idan sun kabu lallai komai zai daɗa ƙarfi.
Mata
Mata a fili su zama sanya